Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne Samira, littafi wanda ya haɗa matsananciyar soyayya, cin amanar iyaye tare da rikitaccen ƙawance. Idan masu sauraron mu suna biye da mu, sun san cewa mun tsaya ne inda Samira ta samu guduwa daga gidan da aka ɓoye ta su Babba. A yayin da can ɓangaren Kabir shi kuma yana nan cikin damuwa game da budurwar matar tasa. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Kada ku manta, shirinmu na cikin watan Ramadan ya zo mana da tarihi ko in ce ƙissoshin annaba 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda a yanzu haka mun fara kawo muku shi. Ga wanda ba su fara saurara ba, ya kamata ku garzaya ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a yanzu, insha Allahu. Su Abbas tuni sun kame wajen kallon su kawai Babba yake fuskarsa cike da ɓacin rai. Abbas ne ya yi ƙarfin halin shige cikin falon direct. Ɗakin da suka ajiye Samira ya nufa, aiko ya ga babu kowa. Tsayawa ya yi yana tunanin abin da zai faru matuƙar Babba ya shigo ya gane wa idonsa cewar Samira ba ta nan. Aiko bai kai ga gama tunanin ba ya ji an turo ƙofar ɗakin. Ta bayansa ya ji an shaƙo shi, ya san kuwa ba kowa ba ne sai Babba. Haƙuri ya shiga bashi a cikin wata iriyar murya wadda ba a ganewa abin da yake faɗa. Abbas, ka tabbata in dai har yarinyar nan ta gudu ta yi, wallahi sai ka yi da na sanin haɗuwarmu da kai. Babba ne yake maganar yana riƙe da wuyan Abbas, shi ko sai faman bashi haƙuri yake yi. Sun jima a haka kafin ya sake shi. Ɗakinsa ya nufa, aiko yana shiga ya tarar an birkita ɗakin. A hankali ya kasa ciki ya samu waje ya zauna. Lallai yarinyar nan sai da ta yi mana bincike ma sannan ta tafi. To ma ni yanzu me zan ce wa Hajiya ne? Ya tambayi kansa, amma shiru babu ansa. Sai da ya tabbatar ya gyara takardun kafin ya dawo falo ya zauna. Kofi ya jawo ya zuba lemo ya fara sha ran shi a ɓace kamin ya tambayi kansa, amma shiru babu ansa. Ajiye kwaf ɗin tuni wayarsa ta fara ruri, da sauri ya jawo ta, ganin namba da ke kiransa ya sa shi saurin ajiye glass cup ɗin da ke hannunsa. Gabansa kuwa ya shiga faɗuwa mai tsanani, kasa ɗaukan wayar yayi har ta yanke. A ɗaya ɓangaren kuma ba a sake kira ba. Da sallama Lubna ta tura ƙofar ɗakin asibitin da Ammi take kwance. Abba ta samu shi kaɗai, sai kuma Ammi da ta samu bacci. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi tare da yi masa dubiya. Cikin fara'a Abba ya amsa. Matsawa ta yi bakin gadon tana kallon Ammi, a zahiri fuskanta na nuna alamun tausayawa ga Ammi, wanda ba haka ba ne a cikin zuciyarta. Ya jima a haka sannan ta yi wa Abba sallama tare da ajiye musu ledan da ta zo da shi. Sosai Abba ya ji daɗi. Bayan ta gama breakfast, tana zaune tana tunanin wanda ya zame mata jiki kullum cikinsa take. A hannunta. A bakin bed suka zauna, ita ma Samira ta samu waje ta zauna. Amma kin ji sunan da kika gaya min ɗazu? Yi haƙuri, wallahi har na manta. Dariya mai sauti Samira ta yi sannan ta ce, au, sunana Samira. Yawwa, eh Samira. Dariya suka yi dukansu abin sha'awa. Gaisawa suka yi sake yi sannan uwar gidan ta fara magana. Samira, mai gidanmu ya gaya mana a halin da ya samo ki. Hakika kina buƙatar taimako. Kuma insha Allahu za mu taimaka miki yadda ya kamata. Ina fatan za ki ba mu haɗin kai. Tuni idanun Samira sun gama cika da hawaye. Samira, kin yi shiru, ta sake faɗa. A hankali ta ɗago tana ƙoƙarin mai da hawaye. Insha Allah zan ba ku haɗin kai. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara haɗa kanku. Da sauri suka amsa da amin. To yanzu dai ga kaya mun kawo miki, ga toilet nan, ki wanka, ki yi sallah, sai mu zauna ki ba mu labarin ki ko? Eh, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Bayan sun fita ne ta tashi ta shiga toilet. Yanzu Kabir, haka ka zaɓar wa kanka, kullum kana cikin ɗaki, shikenan ka daina walwala, in an maka magana sai dai ka kalli mutum da ido kawai. Ba ga abokananka ba, abin ya zo har kanmu ko Kabir?
Mahaifiyar Kabir ke magana tana tsaye a cikin ɗakin, kuma har zuwa lokacin da maman take magana bai motsa ba daga inda yake ba, sai wani hawaye da ke zuba daga fuskarsa. Sosai mama tana jin tausayinsa, amma a haka take daurewa tana yi masa nasiha lokaci-lokaci. Muhsin ne ya yi sallama. "Ah, Muhsin ne? Eh, ni ne mama, barka da yamma." "Yauwa, barka dai Muhsin, ya su Hajiyan, duk suna lafiya?" Bayan sun gaisa ne mama ta fito ta bar masu ɗakin. "Mutumin, ya kake, lafiya?" Kabir ya bashi amsa a taƙaice, wanda idan da sabo Muhsin ya saba da jin irin wannan a tsawon waɗannan kwanaki tare da wannan abin ya faru. Shiru suka yi na tsawon wani lokaci, sai can Muhsin ya yanke shirin ta hanyar miƙewa da niyyar zai tafi. Kallonsa Kabir ya yi da alamun tambaya, bai bari ya furta tambayar ba. Ya yi saurin ce masa, "Ni na wuce, daman anguwa zan je, na ce bari in zo in fara ganin ka." "Haba Muhsin, daga zuwanka kuma ko labarin bikin Abdul baka bani ba." "Wa? Ni zan baka labarin bikin da wulaƙanta ni akan maganar zuwa wajen bikin?" Yana kaiwa nan bai jira amsar da Kabir zai bashi ba, ya yi ficewarsa kai tsaye. A hankali take tako kafar benen da za ta sada ta da babban falo. Ɗago kansu suka yi a tare suka kalle ta sosai. Ta burge su yadda suka ga irin yadda take yin komai a nitse cikin sanyin jiki. Sallama ta musu ta samu waje ta zauna. "Hajiya Samira, kin fito?" "Eh wallahi, yanzu na idar da sallah shine nace bara na sauko." "Ai kuwa kin kyauta." Da sallama ya shigo, hannunsa riƙe da wani ƙaramin yaro, da alamu dai daga masallaci suke. "Manyan mata, kuna nan kenan?" Ɗaya ce ta amsa masa, ita kuma ɗayar wadda ta alamun ita ce amarya ta taso ta cire mishi hulan da ke kan shi. Ita kam Samira kanta yana ƙasa. Kusa da shi ta zauna tana zuba mishi shagwaɓa. Shi kuwa kunya take bashi saboda duk a tunaninsa Samira tana kallon su. Ɗan ture ta ya kaɗan yana mata nuni da inda Samira take zaune, amma ita ko a jikinta. Kallon Samira yayi ya fara mata magana. "Samira, ya zaman baƙunta?" Sai a lokacin ma ta tuna da cewar bata gaishe shi ba. "Alhamdulillah, ya aiki?" Ya ce, "Aiki mun gode Allah." Shiru ya ratsa falon, babu wanda ya sake magana tsawon wani lokaci. Zuwa can mai gidan ya yanke shirin da yi wa Samira magana. "Am Samira, daman ina son jin labarin ki ne, to ban sani ba ko kin shirya. Saboda kin ga lokaci yana ja, na san duk inda 'yan uwanki suke suna can cikin fargaba, don haka in kin shirya ki gaya min dukkan labarin ki don in san inda zan fara taimaka miki, kin ji?" "Haka ne, ni kam a shirye nake don na matsu in ganni gida. Allah ya baku ikon taimaka min." "Yawwa, to muna sauraron ki. Ko su tashi su bamu waje ne?" "La a'a wallahi, su yi zaman su, babu komi." "Ok, to muna jin ki." Sai da ta ɗan yi shiru zuwa wani lokaci idonta ya ciko da hawaye. "Kamar yadda na gaya maku, sunana Samira." Haka ta kwashe labarin abin da ya faru da ita ta ba su. Sai da ta ɓoye musu tsakaninta da Lubna har zuwa ranar ɗaurin aurenta da zuwan baƙin da suka sace ta. A sunan anguwarsu da inda abbanta yake aiki. Yau kwana 9 da ɗaurin aure na. A nan kukanta ya tsananta, uwar gidan ce ta matso kusa da Samira tana rarrashinta tare da bata haƙuri. Shi ko mai gidan tausayi da mamaki ya hana shi magana, sai da ya nisa zuwa can ya fara magana cikin tausayawa. "Allah sarki Samira, gaskiya na tausaya miki sosai, kuma insha Allahu a yau ɗin nan zan kai ki gida in har kin shirya tafiya." "Tam, na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Samira, babu komi." "Hajiya, to mu je gidansa mana tunda ya ƙi ɗaukan wayarki, ba sai kawai ma mu taho da ita ba." Muryar Hajiya Saude kenan a lokacin da suke zaune a ɗakin Maman Lubna. Da na san gidan ai da ba mu kawo yanzu ba, amma babba bai kyauta min ba wallahi. Ki ta kiransa sai mu jira nan da zuwa gobe ko? Ni zan wuce, duk yadda kuka yi sai ki gaya min. To na gode. Tare suka fito, sai da ta ga ta tayar da motar ta sannan ta koma cikin gida, dukkan su ransu babu daɗi. "Wallahi Abbas ka cuce ni, yanzu me can zan ce wa Hajiya? Gashi sai kira na take na kasa ɗauka saboda ban san me zan ce mata ba. Dan Allah babba ka yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne." "Daman haka zaka ce mana, to wallahi ka gaggauta nemo mana mafita kafin matan nan ta ankare da mu, dan ba za mu ji daɗi ba. Ai kawai ka sa number ta a blacklist sai mu huta da kiran nan, sai kuma mu fara neman yarinyar." "Kai Abbas, zancen yaushe, ina kake tunanin za mu same ta? Zan da yi abin da ka ce, amma na san wannan yarinyar ta tafi kenan. Kana gani har kuɗi ta ɗibar mana, shegiya barauniya kawai."
Ya ƙarasa maganar ransa a ɓace. Yanzu Samira tafiya zaki ki bar mu? Wallahi tsakanin jiya da yau kin shiga ranmu. Yanzu shikenan? A'a wallahi ba shikenan ba, insha Allah muna tare, ai an zama ɗaya. Za mu yi zumunci insha Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Haba Samira, godiyar ta isa haka mana. Mai gidan ya faɗa yana kallon Samira. Bayan sun yi sallar la'asar ne Samira ta shirya tsaf tana jiran mai gidan ya shigo don su tafi. Jinta take kamar yau sallah, farin cikinta a fili. Hannunta suka riƙe duka su biyun suna ban kwana tare da yi wa juna godiya. Ita ko Samira tunanin godiyar me suke mata bayan ita ya kamata ta yi masu godiya. Kai, amma mutanen nan suna da kirki sosai, ga zaman su abin sha'awa, gaskiya sun burge ni wallahi. Amaryar gidan ce ta katse mata da cewa, Allah sarki Samira amarya, ai kafin a kai ki gidan mijin za mu zo insha Allah, tunda na san kila ma ba a satin nan za a kai ki ba ko? Dariya kawai Samira ta yi. A lokacin ne mai gidan ya ce su fito su tafi. Ganin Samira ta nufi motar ita ɗayan ne ya sa shi fitowa daga cikin motar yana yi wa matan nasa magana. Ban gane me kuke nufi ba, wai ba da ku za mu je ba ne? Au Allah sarki babban mutum, ai ba mu yi tunanin da mu za ka je ba. Allah ya baka haƙuri, bara mu ɗauko mayafi. Uwar gidan ce ta yi maganar yayin da ita kuma amaryar da ke sanye da abaya ta yi rolling tuni ta faɗa gaban motar. To are mu haka za ki je? Eh mana, ai tare da kai ne babu mai tare ni ya zata yar budurwa ce. Dariya suka yi dukansu. Lokacin madam uwar gida ta fito baya shiga ta shiga kusa da Samira, shi kuma oga ya ja mota sai unguwar su Samira. Abbas ne yake driving ɗin motar yayin da babba yake gefensa a cikin shirinsu na barin garin Kano. Danja ce ta saida su a daidai lokacin da Lubna ita ma ta tsaya daidai ɓangaren da babba yake zaune. Kallonta yake yi cikin wani yanayi. Abbas, kaga wata kyakkyawar yarinya? Ina so mu bi ta duk inda za ta kafin mu kama hanyar tafiyar nan. Ba zan iya barin wannan ta wuce ni ba. Haba babba, ka san fa haɗarin da muke ciki. Dan ma Allah ya sa matar nan bata san gidanmu ba. Na san da kawai sai dai mu ganta wallahi. Da kai haƙuri mun tafi kawai. Kafin ya gama maganar tuni Danja ta bayar da bulu alamun a ba su hannu, kuma tuni Lubna ta harba motar ta a kwalta. Wallahi in ka sake wannan ma ta gudu, wallahi sai na yi maka abin da baka taɓa tunani ba. Babba ne yake maganar fuskarsa cike da ɓacin rai. Ganin motar da ta tunkaro gidan da yake aiki ne ya sa shi saurin miƙewa ya ƙarasa inda motar take. A daidai lokacin motar ta tsaya. Mai motar ne ya fito suka gaisa da mai gadin. Don Allah masu gidan suna nan? A'a, suna asibiti wallahi, hajiyan ce ba ta da lafiya, yau kwanan su 5 a can. Allah sarki, to don Allah ko za ka raka mu asibitin? Shiru yayi na ɗan lokacin kafin ya ce, gaskiya ban san asibitin ba, daman dai Alhaji ne yake zuwa ya ce yau zai je da daddare sai za mu je tare. Ok yayi, to ko za ka bani number wayar Alhajin ni sai in kira shi ai. Eh mana, sai in baka. Hannu ya sa a cikin aljihunsa yadda ko wayarsa ya miƙa wa wannan mutumin ya ce, yauwa gashi, zaka ga an sa mai gida, ita ce lambar. Bayan ya ɗauka lambar ne ya miƙa wa mai gadin wayarsa tare da yi masa godiya. Gefe yayi ya danna wa abban Samira kira, aiko babu jimawa ya ɗauka tare da sallama. Wa alaikum salam Alhaji, barka da rana, ya mai jiki? Alhamdulillah, sai dai ban gane da wa nake magana ba. Eh gaskiya ne, sunana Abdullahi Ahmad, ina aiki a ma'aikatar ruwa ta jiha Wureka. Wannan shine sunana da sana'ata a taƙaice. Masha Allah, ina sauraron ka. Yauwa Alhaji, dama ina son ganin ka ne tare da sauran iyalinka. To kuma gashi na zo gidan an ce kana asibiti. Shine na karɓi nambar ka na ce bari na kira ka don in ji yadda za mu haɗu, ko za mu iya zuwa nan asibitin. Eh babu matsala, ku zo, in ya kama mu koma gidan sai mu koma, babu damuwa. Na gode, sai kun zo. To ai ba mu san wani asibiti ba ne. Ok, muna nan asibitin Malam Aminu Kano. Idan ka shigo sai ka kira ni. To shikenan Alhaji, na gode da ka bani lokacinka. Insha Allahu ga mu nan ƙarasowa yanzu. Babu komi, ni ma na gode. Dawowa ya shiga motar ya zauna yana furzar da wata iska daga bakinsa, abin da ya matuƙar tsoratar da Samira da ke zaune tana jiran ta ji an ce ta fito ta shiga gidan nasu. Da ido dukkansu suka bi shi, uwar gidan da ke zaune a baya kusa da Samira ita ce ta fara magana. Babban mutum, lafiya kuwa na ganka haka? Tambayar da ita ma Samira take son yi kenan, amma ta kasa saboda kunyarsa take ji. Wallahi masu gidan ba sa nan, suna asibiti, amma mun yi waya da Alhajin, yanzu asibitin za mu wuce. Gaban Samira ne ya yi wani mummunan faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye kuma ba lafiya a gidan? Gashi na ji ya ce ya yi wa waya da Abba kaɗai, Ammi na ce ba ta da lafiya hala.
Ki yi haƙuri, in muka je sai mu gani, kin ji? Insha Allahu babu wata matsala. Ta ji an dafa kafaɗarta ana magana, da sauri ta kalli uwar gidan, murmushi ta kawai idon ya ciko da hawaye. Ba kuka zaki ba, ki yi ta addu'a kin ji Samira, Allah yana tare da ke. Motar ya yi wa key ya kama hanyar da za ta kai su asibitin Malam Aminu Kano da ke cikin Kanon Dabo, Najeriya. Cikin mintuna ƙalilan suka isa ƙofar shiga asibitin, waje ya samu ya yi parking sannan ya danna kiran wayar Abban Samira. Su Babba kuwa haka suka yi ta bin motar Lubna har zuwa gidan da suka ga ta tsaya tana hon. Tuntuni ta lura da masu binta a motar, amma da yake ita ma 'yar ta kife ce bata nuna musu wani alama ba. Hon ta shiga dannawa kamar babu gobe, amma kamin a fito a buɗe mata tuni Abbas ya fito ya zo bakin windon motar ta. Ranki ya daɗe, barka da yamma. Idan ba za ki damu ba, oga yana son magana da ke. In kuma kina sauri ne, ga waya ki sa masa number ki sai ya kira ki. Ki bashi lokacin da zai zo. Bata ce uffan ba, haka ta karɓa wayar ta saka masa number ta. Ta miƙa masa wayar, dialing number ɗin yayi. Sai da ya tabbatar ta shiga ya ji ringing sannan ya yi mata godiya ya ja jikinsa ya yi gaba. Ko kallo bai ishe ta ba, haka ya koma motarsu. Yawwa mutumina, ka fara wanke kanka, ka tabbatar daidai ta baka ko? Eh, daidai ne, sai da ma na gwada. Ok, good. Haka suka kama hanyar su ta barin garin Kano a ƙoƙarin su na gudun Hajiya kar ta neme su don ɗaukar Samira. Cikin nasara ya bashi address ɗin ɗakin da Ammi take kwance, haka kuwa suka ƙarasa shi da amaryarsa. Suka bar Samira da uwar gidan a mota. A lokacin da suka shiga Ammi ta samu bacci. Bayan sun gaisa ne Abba ya juya yana sauraron shi da alamun tambayar me ke tafe da su. Amma Alhaji, kamar yadda na riga na sanar da kai sunana tun a farko, sai kuma ina da matana guda biyu. Alhaji, na samu labarin ɓatan 'yar, wato Samira, a cikin ranar da ake shirin kai ta gidan mijinta. Sosai Alhaji ya juyo yana mai da sauraron abin da zai faɗa. To alhamdulillah, Allah ya bayyana maku ita cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ita. Nan dai ya kwashe duk yadda suka haɗu da Samira ya gaya wa Abba har kwana ɗayan da ta yi a gidansa. Alhamdulillah, haƙiƙa Allah kai ne abin godiya. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah da ka bayyana min ‘yata. To yanzu tana can gidan naka? Abba ya tambayar yana mai zaƙuwa da jin amsar. A'a, muna tare, yanzu haka tana mota, bari a je a taho da ita. Ki ce su zo dukkansu, yayi wa amaryar tasa magana. Ba su wani ɗauki lokaci ba suka shigo, da gudu ta faɗa jikin abbanta da ke tsaye yana kallonta cikin tausayawa. Sosai ya lura da yadda ta rame ta yi baƙi, bayanta ya shiga jijjigawa yana rarrashinta. Sai da ta jima a haka kamin ta ɗago, juyawa ce ta kalli gadon da Ammi take kwance. Wajen ta nufa tana faman kuka mai sauti. Kifa kanta ta a jikin Ammi ta ci gaba da kukan sai da ta mai isar ta sannan ta yi shiru. Shi ko Abba ya rasa da wanne irin baki zai gode wa Abdullahi. Anti Laila ce ta turo ƙofar ta shigo, aiko Samira ta daka tsalle ta faɗa jikinta. Kuka suka shiga yi aka rasa wanda zai bawa wani haƙuri. A hankali Ammi ta buɗe idonta, da sauri Samira ta nufi bakin gadon tana shafa gashin kan Ammi. Buɗe idonta ta tana kallonta kamar bata santa ba. Ta kasa cewa komi sai da Anti Laila ta matso kusa da Ammi ta fara magana. Ammi, ga Samira, Allah ya bayyana mana Samira. Ammi, ki tashi, ciwon ki ya warke insha Allah. Sai a lokacin Samira ta fara tambayar Anti Laila me ke damun Ammi. Ke dai mun gode wa Allah kawai, tunda kin dawo ai komi ya zo ƙarshe. Kwance yake kamar kullum ya rasa abin da yake damunsa. Wayarsa ce ta fara ringing amma ya ki kula ta. Sai da ya ji an sake kira sannan ya ɗauka, ganin nambar da take kiransa ne ya sa shi saurin tashi ya zauna, da sauri ya amsa wayar. Assalamu alaikum Abba, barka da yamma. Ya mai jiki a jikinta? Alhamdulillah. Kana ina ne haka? Ina gida Abba. Ok, ina son ganin ka a nan gida in an jima bayan sallar isha. To Abba, ina sha Allah zan shigo. Yawwa, sai ka zo, Allah ya yi maka albarka. Amin Abba, na gode. Abba ya kashe wayar ya dawo ɗakin, ya yi mamaki yadda ya dawo ya samu Ami kamar ba ita take jinya ba. Tana zaune fuskar ta a sake, hannunta cikin na Samira, tana ta fara'a. Ya ji daɗin ganin haka sosai. A tare suka fito, Abba ya rako su har bakin motar su, inda suka yi sallama tare da alkawarin za su dawo kafin a kai Samira gidanta. Sosai Abba ya yi musu godiya, ya rasa me zai sa bas.
Zai ba su ma, sai faman addu'a yake musu tare da fatan Allah ya daɗa haɗa kansu. Haka suka rabu kowa na yi wa kowa godiya. Direct office ɗin Doctor Abba ya nufa ya sanar da shi yadda Ammi ta miƙe sosai. Doctor ɗin ya ji daɗi ya ce amma zai zo anjima ya duba ta, idan ba buƙatar a basu sallama zai basu. A haka Abba ya taso yana cikin farin ciki. Sai wajen ƙarfe 5 doctor ya shigo, shi ma ya yi mamakin ganin Ammi kuma ya ji daɗi sosai. A nan ya shiga yi mata tambayoyi tana ba shi amsa. Ya ji daɗi amsar da take bashi, hakan ne ya sa ya rubuta wasu magunguna sannan ya ce Abba ya same shi a ofis ɗin shi. Anti Laila ce ta shiga haɗa kayansu, Samira kuma ta yi ta makawa Ammi ta gyara jikinta. Tuni Abba yana jiran su a mota. Ƙarfe 7:30 su Ammi suka shiga gida. Ɗakin Ammi suka wuce dukansu, Samira ce ta shiga toilet ta haɗa wa Ammi ruwan wanka. Sai da ta taimaka mata ta shigar da ita toilet ɗin sannan ta dawo. Suka shiga gyara mata ɗakin kamin ta fito tuni sun gama gyara ko'ina na ɗakin. Sai ƙamshi turare wuta kala-kala da ke tashi a ɗakin. Sai da suka tabbatar sun gyara ko'ina suka fito suka barta ta shirya. Ɗakin Samira suka nufa, nan ma Anti Laila ta taya ta suka gyara shi sosai yayi kyau. Sannan Samira ta shiga toilet ita ma. Ɗakin Ammi Anti Laila ta koma ita ma ta shiga wankan. Bayan Anti Laila ta fito daga wanka ne ta shiga kicin ta ɗaura musu girki. A nan Samira ta same ta ta taya ta suka kammala cikin lokaci kaɗan. Ɗakin Abbanta ta nufa ɗan ta gaisa da shi, cikin nutsuwa take tafiya a hankali ta yi knocking door ɗin tare da sallama, sai da ya bata izini sannan ta shiga. Abba, barka da dare, ya gida, ya aiki, ya jikin Amina? Alhamdulillahi Samira. Yauwa Samira, ina fatan dai waɗannan mugayen mutanen ba su taɓa lafiyanki ba. Ina nufin ba su yi maki komai ba, kin gane dai abin da nake nufi ko? Eh wallahi Abba, babu abin da suka yi min na nau'in cin mutunci. Kawai dai sun raba ni da ku ne, shine kaɗai abin da suka yi min. Amma wallahi babu abin da suka yi min, kuma kullum suna bani abinci mai kyau. Suna dai kula da ni sosai, kawai sai zafin raba ni da ku da suka yi, amma banda haka babu abin da suka yi min. To alhamdulillah, na ji daɗin haƙiƙa addu'a ba ta faɗuwa banza. Na san duk addu'ar da muke yi miki ne Allah ya amsa, haƙiƙa Allah shine abin godiya. Samira, a duk inda kike ki daina sakaci da addu'a da yawaita azkar safe da yamma, insha Allah Allah zai kare ki a duk inda kike, kin ji? To Abba na, na gode, insha Allah zan yi duk abin da ka umarce ni. Na gode, Allah ya ƙara girma. Amin Samira, yauwa na kira Kabiru ɗazu amma ban sanar masa cewar kin dawo ba. Na dai ce ya zo bayan sallar isha. Na ji ma an fara kiran sallah, ki tashi ki je ki shirya, na san ana idar da sallah zai shigo sai ku gaisa, kin ji? Kanta a ƙasa ta amsa masa sannan ta tashi ta fita, da ido ya bi ta tare da nuna tausayawa a gare ta. Lubna kwance a ɗakinta tana jin masallacin da ke kusa da su ana ta kiran sallah isha, amma da yake sallah bata dame ta ba sam, kasa juyawa ta abinta. Wayarta ce ta fara ringing, sai da ta ji ta kusa yankewa sannan ta ɗauka ta ƙara a kunnenta. Shiru ta bayan ta ɗauka wayar ta ƙi yin magana, sai da ta ga ɗaya ɓangaren ne aka fara magana. Ranki ya daɗe, barka da dare, ya gida, ya jama'a? Sai a lokacin ta yi magana a ƙoƙarinta na tambayar da wa nake magana. Yauwa, ni ne wanda na sa yaro na ya karɓo min lambar wayarki ɗazu da muka biyo ki mota, ina fatan kin gane. Ok, ya kake? Lafiya lau ranki ya daɗe. Nan fa hira ta fara tsakanin Lubna da Babba, inda Babba yake bayyana mata irin tsananin son da yake mata tun lokacin da ya sa ta a idanunsa, kuma ya bayyana mata cewar shi fa tsakani da Allah yake son ta da aure. Bayan sun gama wayar ne Lubna ta shiga tunani kala-kala akan maganar da suka yi da Babba. Ta kasa jurewa, da sauri ta tashi ta nufi ɗakin Hajiya ta. Sai da ta shiga sai ta samu har ta yi bacci, haka ta dawo ɗakinta ta kwanta. Bayan sallar isha kuwa Kabir ya ƙaraso cikin gidan su Samira, sai da ya jima a zaune sannan ya kira nambar Abba. Assalamu alaikum Abba, gani na ƙaraso. Ok, ka shigo mana, ina nan ciki. Bayan ya amsa ya kashe wayar ya shiga cikin ƙaramin falon tare da sallama. A gefen Abba ya zauna ya sake gaida shi. Bayan sun gaisa ne Abba ya fara magana. Kabiru, ba komai yasa na kira ka ba sai wani babban al'amari da ya taso mana, sai dai kuma na farin ciki ne sosai a tare da mu. Tunanin Kabir ya shiga yi, yanzu wani al'amari ne kuma bayan wanda muke ciki na rashin matana da na yi? Abba ne ya katse masa tunanin da cewar, Kabiru, ina mai farin cikin sanar da kai cewa Allah ya bayyana mana Samira cikin nasara kuma lafiyar ta ƙalau. Kamar daga sama Kabir ya ji maganar da Abba yake yi masa.
Da sauri Kabir ya ɗago kanshi yana kallon Abban a karo na farko da ya taɓa haɗa ido da biyu da shi. Ya san dai wani wasa bai taɓa shiga tsakaninsu ba, don haka ne ya yi ƙoƙarin tabbatar da maganar da ke fita daga bakin Abba. Eh Kabir, daidai kunnenka ya ji maka duk abin da na faɗa. Hakika Allah ya bayyana mana Samira cikin ƙoshin lafiya, bara in turo maka ita. Yana faɗar haka ya miƙe ya yi cikin gida abinsa. A falo ya samu Samira da Anti Laila. Kiran Samira ya gefe ya sanar mata da cewar ga Kabir can yana jiranta. Jikinta a sanye ta dawo wajen da Anti Laila take ta zauna, ita ma tana zaune. Lafiya ko Samira na ganki haka? Wai Abba ne ya kirawo Kabir ya zo ya ganni, ni kam wallahi ban san zuwa gaskiya. Ai ko dole ki je, to menene, ai mijinki ne, akan me zaki ce ba za ki je ba? Tashi maza ki je ki shirya. Da sauri Samira ta kalli Anti Laila da alamun tambaya, Anti wani irin shiri kuma? Au a haka zaki je? Haba Anti, dawowar mu fa na yi wanka na sa kayan, kuma wani irin shiri zan yi? Anti Laila kuwa bata sake magana ba, ta miƙe ta nufi ɗakin Samira. Bayan ta shiga ne ta fara kwalawa Samira kira. Da sauri ta bi ta cikin ɗakin, tana zuwa ta samu har ta ciro mata wasu kayan da za ta saka. Ba musu ta karɓa ta saka sosai, ta kyau, ta yafa mayafinta a kanta, sai kuma wasu haɗaɗɗun turarurruka da ta fesa masu daɗin ƙamshi. Tuni gidan ya ɗauki ƙamshi a gaba ɗaya. Ɗakin Ammi ta fara zuwa domin sanar mata da inda za ta je. Sosai Ammi ta ji daɗi, haka ta yi musu addu'a tare da nasiha. A hankali ta tura ƙofar falon da Kabir yake ciki, shi ko tuni numfashinsa ya ɗauke saboda ƙamshin turare da ya doki hancinsa. A jikin labulen ta maƙale ta kasa ƙarasa buɗewa ɓare mata ta shiga. Shi kuma Kabir tuni ya gaji da jiran ganin wanda zai shigo, amma ina, Samira ta kasa shiga ciki. Hajiyar Lubna ko abin duniya ya gama isarsu, saboda har ta kai yanzu in sun kira nambar wayar Babba ba ta shiga, don haka ma ta haƙura ta daina kira. Ita kuwa Hajiya Saude har ta gaji da yi wa Hajiyar Lubna maganar, kawai ta zuba mata ido. Sosai ta ga gangancin Hajiyar Lubna da ta ɗauki 'yar mutane ta bayar ba tare da ta san gidan mutum ba. Lallai wannan babban ganganci ne Hajiyar Lubna ta aikata. Masu sauraron mu, kun ji faƙin Allah a wajen Hajiya Saude bayan ita ta bawa Hajiyar Lubna shawarar yin hakan. Allah ya kyauta. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Lubna da Babba. Shi dai Babba fa Lubna ta gama tafiya da shi, domin kuwa da aure yake son Lubna. Kullum cikin waya suke, ga aiken kuɗi ko ta akan ba a magana su Lubna abin nema ya samu. A tunanin ita ko da ba ta son wannan mutum za ta haƙura ta aure shi, in dai za ta yi aure ita ma shi kenan. Ko da ko ba ta son mutumin, to bare ma a hankali tana jin son Babba har cikin zuciyarta. A kullum ba ta maganar da ta wuce ta Tijjani, wato Babba, wanda take kira da TJ. Labarin TJ kuwa a gidansu babu wanda bai san shi ba a bakin Lubna, musamman Hajiya da take masa laƙabi da suruki. Gajiya yayi da jiran shigowarta, kawai ya miƙe ya nufi jikin labulen. Bai jira komai ba ya yaye labulen har yana hango cikin babban falon gidan. Jawo ta ya ciki ya gyara labulen, mayafin da ta rufe fuskarta ya sa hannu ya buɗe. Wallahi ita ce, ya faɗa da ƙarfi. Bai jira komai ba ya rungume ta, ita ko ƙoƙarin ƙwacewa take yi iya ƙarfinta, amma kash ta kasa. Wayarta ta ɗauka ta kira namba Ammi, a cewarta duba ta za ta yi. A lokacin da ta kira wayar tana hannun Anti Laila, don haka ita ce ta ɗauka. Ganin sunan mai kiran yasa ta ɗauka tare da sallama tana ambaton sunan mai kiran wayar. Hello Lubna, ya kike? Okay Anti Laila, ya gida, ya jikin Ammi? Alhamdulillahi, Ammi ta ji sauƙi. Ki yi haƙuri Lubna, wallahi ina ta so na kira ki, Allah bai nufa ba. Don Allah in kin samu lokaci ki shigo gida, ina son ganin ki. Ai kuwa nan gabanta ya faɗi, abinka da mara gaskiya. Sai da ta ɗan yi jim kafin ta amsa mata da to shikenan, in zan zo zan maki waya, sai an jima. Yauwa, sai kin zo, na gode. Lubna bata amsa ba, ta kashe wayar tare da yi wa kanta tambayar me yasa mana makira su ne dan har za ta ce tana son gani na, to me zan yi musu? Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Wanda muke cikin littafin nan ne Samira, wallafar Habiba Idris, wadda aka fi sani da Hubbi. Kuna jin yadda take kaya, wato fa ramin mugunta in zaka gina shi, gina shi gajere domin kada ka faɗa. Ga dai Lubna ta kamu da mu da soyayya da Babba, wanda kuma ba mara ba shi da tarbiyya kuma mugu azzalumi ne, shine wanda aka sa ya sace Samira. Shin in hajiyan Haji idan su hajiyan su Lubna ta san haka, ya za ta yi kuma me zai faru?
Sannan kuma uwa uba Kabir gashi ya ga Samirarsa, hankalin shi ya kwanta, Ammi ma ta samu lafiya. To fa neman da Aunty Laila take ma Lubna, Lubna ta shiga wasu wasan me za a yi mata. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don jin ya za ta kaya. Kuma muna ƙara muku albishir da shirinmu na watan azumi wanda muka fara kawo muku kissoshin annabawa 25 wanda aka ambata Alƙur'ani mai girma, wanda har mun kai ga kawo kissar Annabi Adam alaihi salam. Ku ci gaba da bibiyan mu don kasancewa tare da mu. Muna muku fatan alkhairi tare da fatan a sha ruwa lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen annobar da ke damu mu a cikin ƙasar nan da duniya baki ɗaya. Muna godiya sosai. Khadijat Usman ce ta kasance tare da ku. Mun gode.